وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a kuma ya haɗa mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunan sa bayan ƙasa. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya mana gafara kurakurai, kuma ya sa mu cika da imani. Bayan haka, an ji abin da khutba ta tattauna satin da ya gabata dangane da bayar da ko kuma yin samun ƙwarin gwiwa duk da irin yanayi da ake ciki a ƙasa. To ya kamata 'yan ƙasa mu zama mu nema wannan ƙasa fatan alkhairi, kuma mu ji a zuciyarmu cewa ƙasar za ta iya gyaruwa, kuma bayan haka ne mu ba da duk gudunmawar da muke iyawa na kasancewanta ta gyaru. Ba aiki ne na mutum ɗaya ba, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani, kowa yana da irin gudunmawar da zai bayar domin a samu kyautattuwar al'amurra a bayan ƙasa ko a wannan ƙasa. Domin kowa yana da gudunmawar da yakan bayar, ya bayar ko yake bayarwa na lalacewan al'amura a ƙasa. Za ka ga wasu abubuwan kamar bai taka kara ya karya ba, amma yin shi ba da gudunmawa ne na wajen lalata al'amura, ba da gudunmawa ne na gurɓata al'amura. To dole sai kowa yadda yake ba da gudunmawa wajen gurɓatawa ya zama cewa ya ba da gudunmawa wajen gyarawa. Daga cikin manya-manyan gudunmawan da kowa zai bayar, tun daga shugabanni har mabiya, shine kowa ya tsaya kan gaskiya. To wannan magana ita ɗaya ɗin nan, tsayawa kan gaskiya, babban al'amari ne, kuma al'amari ne mai wahalan gaske, sai an dage ƙwarai da gaske. Kuma idan ba a dage ba, bacin da lalacewan da matsalolin wannan duk shine tushensu. Duk inda ka ga matsala ta kasance, tun daga rashin tsaro ɗin nan, akwai rashin gaskiya a cikin al'amarin. Matsi na tattalin arziki, akwai rashin gaskiya a cikin al'amarin. Dagulewan abin nan harkoki na siyasa, akwai rashin gaskiya a cikin al'amarin. Wahalhalu duk da kaga ana fama da shi, akwai rashin gaskiya cikin al'amarin. Ɗan kasuwa ne, ko mai saye ne, ko mai sayarwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, kowane za ga cewa akwai wani irin nau'i na rashin gaskiya wanda yake bayarwa. Idan wannan rashin gaskiya ya zo ya taru ya taru, shine ke kawo irin yanayin da muka samu kanmu a ciki. Shi ya sanya za ka ga cewa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ba wuri ɗaya ba ya yi kira ga mutane bayansa gaba ɗaya su zama daga cikin mutane masu gaskiya. Kuma wannan gaskiyar ita ce ƙasashen da ba musulmai ba suka riƙe suka zauna lafiya. Mu kuma ƙasashen da ke da musuluncin, mu kuma muka riƙe miyagun ɗabi'u, shikenan muka zama yadda muke ciki. Domin idan ka je a matsayin mai ziyara duk ƙasashen Turawa ɗin nan, za ka ga musulunci a aikace, za ka ga gaskiya a aikace. Babu wanda ke fatan ya cuci wani, ko da da kuskure wani abu naka ya shiga hannunsa, zai ta neman ka domin ya baka abun nan. Amma nan kuwa ƙoƙari ake, musulmin ma tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi, ƙoƙari yake ga cewa ya mashi rashin gaskiya, ya mashi ha'inci, ya cuce shi, ya masa kaza, ya masa kaza. Shi ya sanya su babu imanin, amma gaskiya da suka riƙe sai Allah ya masa ni'ima da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaito al'amura. Sauran abubuwan sai an je lahira a rarrabe. Mu kuma ga imanin, ga rashin gaskiyan, ga rashin adalci, ga cutan, ga munafunci, ga abubuwa da yawa. Shi ya sanya mu ko muka samu kanmu a cikin yanayin da muke ciki. Allah maɗaukin sarki ya kira masu imani cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda ku yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku zan daga cikin masu gaskiya. Bawan Allah da ya fi kowane daraja bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya kai shi ga wannan matakin sai gaskiya, Abubakar Siddiq. Gaskatawa da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sirrin da ya bashi matsayin in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, to babu wani wanda zaka ambata sai shi. Sannan sahabbai su ma da suka samu daraja mataki-mataki iri-iri, wannan ɗabi'an suka riƙe suka samu kansu a inda suke. To matuƙar musulmi kuma bai sifatu da wannan ba, to gaskiya sai a zo a yi ta magana, a yi ta magana, abin ya zama magana ce.
Babu shi a zuciya, babu shi a aiki, sai dai a magana. In ya zama magana ce babu aiki, to ba za a samu daidaituwan abin al'amura ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sharhin wannan ayan ya ce: alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu rajul yasduq wa yataharra sidq hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da yin gaskiya kuma da aiki da gaskiya. Matuƙar mutum ya zama mai gaskiya, zai kasance ya kai shi zuwa ga bir da'a yana kaiwa zuwa ga aljanna. In mutum ya zama mai gaskiya, to har sai Allah maɗaukin sarki ya ce a rajistan sunansa daga cikin masu gaskiya na duniya, a jagorancin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da sauran manya-manyan sahabbai a ƙarƙashin jagorancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ƙarya ita ma, har idan mutum halinsa ƙarya, har sai ya kai ga lokacin da manzo Allah zai ce shi ma a rajistan sunan shi daga cikin makaryata na duniya gabaki ɗaya. Kaga abubuwa sun gurɓace. Allah kiyaye. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon kyautata ɗabi'unmu domin abubuwan mu su gyaru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.